La'ahatani kanna dhurriyatahu. Wa annabi Adam aka ce yayi sujuda, ya ce ba zai yi ba. To mu me ya shigo da mu fada? Jama'a mun fahimta? To amma tun da gayya ce ya ɗauki tun daga kan Annabi Adamu zai fara ɗaukar fansa har jariri na ƙarshe da za a haifa kafin tashin duniya. La'atani kanna dhurriyatahu illa qalila. Yace wannan da ka fifita shi a kaina, kace na mai sujuda, in ka jinkirta mini alƙawarin da ka mini zuwa ranar alkiyama, to dan bauɗar da zurriyarsa in karkatar da su, na ɓatar da su, wadda da su tsira kawai 'yan kaɗan. Yanzu wannan maganan ƙaramar magana ce. A suratun Nisa'i ya ce wala udillannahum wala umanniyannahum
ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Ya ce ma Allah wala udillannahum, ya ce dan batar da su. Wallahi rahama ta Allah ce, duk maganganun da yayin ba a gaban mu yi ba, Allah sai ya ɗauko maganganun ya gaya maka ga abin da aka faɗa a kanka. An taimake ka ko ba taimake ka? An taimake ka. Ya ce dan batar da su, wala umanniyannahum, zan sa musu burace-burace a rayuwar duniya, wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami, sannan zan umurce su su dinga yanka kunnuwan dabbobinsu domin alama. Ba mun karanta a suratul ma'ida ba, ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin. Waɗansu dabbobi ne da ake musu alama ta hanyar yanka kunnuwansu, a ce wannan abu kaza ce ba a hawanta, wannan ta Allah ce, wannan ta kaza, aka yi ta jingina ƙarya ma Allah. Wala amurannahum, ya ce wallahi zan umurce su, fala yugayyirunna khalqallah, su dinga canza halittar Allah. Canza halittar Allah gyara ne ma Allah. Ya'iduhum wa yumannihim.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Yace zai dinga musu alƙawari, in aka yi abu kaza to sai abu kaza za a samu abu kaza, idan aka bi hanya kaza za a samu abu kaza. A waɗannan ayoyi nan ma abu huɗu ya sha alwashi a gaban Allah, ya ce zai batar da 'ya'yan annabi Adam, ya ce zai sa musu burace-burace. Ɗaya daga cikin tarko da bawa yake faɗawa ya lalace shine burace-burace. Na uku ya ce zai sa su dinga canza halittar Allah. Na huɗu ya ce zai dinga musu alƙawurra na shirme. Shi yasa a ranar alƙiyama bayan an gama hisabi yakan yi bayani a gaban Allah, muna zuwa gaba. Zai ce na muku alƙawari ga alƙawari ban cika. Duk na shiririta ne. Jama'a muna ji? To dukkan waɗannan ayoyi da muka ambata da abubuwan da ke cikinsu da shaiɗan ya ambata a gaba ga Allah, ya ambace su ne akan abu na farko, cewa zai datse hanya madaidaiciya. Ba shi ba ne shari'a ne? Ba shi ba ne addini? To abu na farko da yake fara ƙayatar wa bayan Allah, domin shi ne ma'anan la'uzayyinanna lakum fil ardi, zan ƙayatar musu da saɓon Allah da kafirci da shirka a bayan ƙasa, wala ughwiyannahum ajma'in, ya ce zan batar da su baki ɗaya illa ibadaka minhumul mukhlasin. To abu na farko da yake fara ɗauka shine kafirci. Na farko yaga ka zama arni. Idan baka yi imani ba, to yayi tsayuwan daka yaga ka mutu akan kafirci. Idan ka yi imani, Ya ga yaya za a yi ya raba ka da imani. Shine kamar salli shaitani idh qala lil insani kfur.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين.
Kamar salli shaitani idh qala lil insani kfur, zai zo ya dinga shirya ma dan adam yadda zai kafirci. Dan ɗan siyasa ne dinga nuna mishi waɗansu bokaye da malamai, na ce mishi in waɗannan aka same su aiki zai yi, aiki zai yi, aiki zai yi. Idan wata ce da mijinta take so ta mallake shi, a yi ta saƙa mata, in kika je wajen wani yankan wuƙa ne, to sheɗan ne ke ce mata ki rabu da Allah, ki rabu da Allah, ki kafirce ma Allah. Tana sa ƙafa, annabi ya ce ta rabu da Allah. Da yawa al'ummarmu sun shiga harkokin tsafe-tsafe, ƙungiyoyi na tsafe-tsafe saboda waɗansu bukatunsu na rayuwar duniya. To na daga cikin tarkon da shi ɗan ke ma mutum, in ma yana ganin ya yi imani ya musulunta, to yaya zai ingiza shi ya je ya warware musuluncinsa? Musulunci yadda kaga ake shiga haka kuma ana fita. Allah ya faɗa a cikin suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, innal ladhina irtaddu ala adbarihim.
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم.
Allah ya ce innal ladhina irtaddu ala adbarihim, lalle waɗanda suka ridda suka koma kafirci, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shiriya ta bayyana musu, ga musulunci ya bayyana, imani ya bayyana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu gaskiya ne, sai suka ridda. Me ya faru? Allah ya ce ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Allah ya ce shaytan ne ya kitsa musu yaya za a yi su ridda, ya musu shiftan yadda za a yi su ridda. Jama'a mun fahimta? To na ɗaya daga cikin hanyar da yake bi na wannan alwashi da ya sha na datse hanya madaidaiciya, cewa da yi wala udillan nahum, dan batar da su, to duk wadda ma yake kan doron shiriyar to zai farmishi. Idan ya samu dama, abu na farko shine ya za a yi raba ka da addini. Wallahi ba wadda zai shiga wata ƙungiya ta tsafe-tsafe da sauransu kuma a ce akwai sauran musulunci tattare da shi. Babu. Babu. Jama'a muna fahimta? To abu na farko shine yaya za a yi ya riddar da kai, ya kafirtar da kai, ko ya tsare ka akan kafirci in ma mutum ba musulmi ba. Yanzu kaga dukkan al'ummomin da suka shuɗe nan, duka Allah ya yi ta ba da labari a Ƙur'ani yadda shaidan ya yi ta shirya musu gadar zare, wallahi har yadda za su yi faɗa da annabawa. Amma jama'a muna fahimta? To a wannan wajen ya yi wannan alwashi. Allah ya ce wa adan wa samuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يستبصرون.
Wa hum mustabsirun wa kanu mustabsirin.
وكانوا مستبصرين.
Wa qaruna.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Wa ma kanu sabiqin. Allah ya ce wa adan adawa wa samuda samudawa wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Allah ya ce ai ya bayyana gare ku gidajensu ga sunan, wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billayl afala ta'qilun. In ma ba ku gansu ba, Allah ya ce ai kun ga gidajensu.
Wa adan, Allah ya ce da adawa, wa samuda da samudawa, wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Allah ya ce wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Shaytan ne ya kayatar musu da munanan ayyukansu. Dama a gaban Allah ba ya ce wala uzayyinanna lakum fil ardi, zan kayatar musu da sabon Allah ba? To sai gashi Allah yana cewa abin da ya faru da adawa da samudawa, Allah ce shaytan ne ya musu wannan kitsawa.